Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Ashe Kai Ne Mijina, wadda Hauwa M Jabo ta wallafa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a lokacin da ta farka ta ji ana ƙara mata ruwa. Doctor ya zo yana mata sannu. Hajiya Naziya, sai dai ki yi haƙuri, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu na ganin mun tsayar da zubar cikin, amma abin ya ci tura. Ƙarshe ma sai muka ga idan muka yi wasa za ki iya rasa rayuwarki, sai kawai muka miki allura cikin ya ƙarasa zubewa. Wata hamdala ta yi haɗi da jin daɗi. Lallai Allah ya rufa mata asiri da ya zubar da cikin nan. Doctor ya ce yanzu za mu baki allurai da 'yan magunguna, kuma ya kamata ki sanar da mai gidanki halin da ake ciki kamin mu sallame ki. No, doctor, mai gidana baya gari kuma ni ba 'yar nan ba ce, ta faɗa muryarta yana haɗewa. Doctor ya kalle ta ya ce to shikenan, za ki zauna a nan har zuwa gobe ko jibi, idan kin ƙara samun lafiya sai mu sallame ki. Doctor, ka yi haƙuri ka sallame ni, yanzu ka ga ban zo da phone ɗina ba, kuma na san mijina da iyayena za su yi ta nema na, hankalinsu zai tashi, a taimaka min please doctor. Hajiya, ba zai yiwu ba, duk da kina da cikakkiyar lafiya, amma ya dace ki ɗan ƙara samun test. Duk yanda doctor ya yi akan Naziya ta bari har gobe idan ta ƙara jin sauƙi a sallame ta ta tafi gida, amma abin ya ci tura. Ta nace akan tunda tana da lafiyarta gida za ta tafi. Ya rubuta mata magunguna da kuma allurai, kuma ya ce tana buƙatar hutu da natsuwa. Ya ce mata mahaifarta ta sami matsala, za ta riƙa zuwa ana duba ta har ta sami lafiya. Kuma idan ta yi wasa za ta iya rasa haihuwa har abada. Ya ƙara ba ta haƙuri akan kasawar da ya yi na ceton yaron da ke cikinta, kamar yadda ya mata alƙawari. A nan dai ya ƙara mata bayanin cewa dama cikin zai zube dan ba daidai yake ba. Haka ta dawo gida guraren 11 na safe, tana ta saƙe-saƙe a ranta har ta iso gida. Ni dai ban yi dacen rayuwa ba, na cutar da kaina, na cutar da mijin aurena, na kasa kare darajar aurena. Ƙarshe ga yanda Din ɗina ya min, lallai maza ba abin amincewa ba ne. Anya kuwa Din ɗina ne ya min haka? Ɗayan zuciyar ta bata amsa, eh, Din ɗinki ne Malama Naziya. Anyway, mun tashi 1-0. Ta sha alwashin sai ta rama abin da ya mata. Kin ji hauka, ko ina za ta gan shi ta rama oho. Ta iso gida da ƙarfin jiki, ta samu ta yi wanka da ruwan ɗumi, ta gasa jikinta sosai, ta sha tea, ta nemi guri ta kwanta. A baccin ma dai mafarkin Din ta riƙa yi, tana tashi ta tsine ma baccin da mafarkin gaba ɗaya. Guraren ƙarfe 4 na yamma SMS ya shigo mata. Ta ji dum, Nura ne. Ta yi dum, ita kada ma su zo su ga halin da take ciki su gano ta. Hakanan ta lallaɓa ta je ɗayan ɓangaren ta ɗan gyara sama-sama ta koma ɗakinta. Dama Naziya akwai zaman ɗaki kamar Jabo. Yau ce ranar da Nihal za ta iso, guraren 4 PM za ta iso. Nura ya sa an yo siyayya abubuwa kala-kala duk na tarbar Nihal. Naziya a ranta ta ji tana son ganin wannan yarinyar da ake azarɓaɓin zuwanta. Kamin ƙarfe 2 ta kammala haɗa komai. Gida yayi fes, dama fes yake, girki kala-kala ta haɗa duk na tarban Nihal. Ita ma dai ta ɗan yi wanka duk da yanayin yanda ta koɗe ta canza ta yi wani iri da ita, amma dai ta yi kyau abinka da kyakkyawan mutum. Tana zaune falo tana kallo har guraren 5 ba su iso ba, lokacin shan maganinta ya yi.
Ta shiga ɗaki kenan ta ji ƙarar mota. Haka ƙirjinta ya riƙa dukan uku-uku, ko meye haka oho. Tana jin maganar su sama-sama. Abin da ya fi bata mamaki, muryar wacce take ji kamar ta san muryar, amma ta manta inda ta san muryar. "Anty, anty, anty, ina kike? Ga mu mun iso," muryar da ta ji kenan ana gwalla mata kira. Shi kam Nura yana ijiye Nihal ya fita, don kada Naziya ta kwafsa mai gaban Nihal. "Na'am, ina zuwa," Naziya ta bada amsa a taƙaice. Ta fito, ƙamshin da ta ji lallai ta san ƙamshin, amma ta san hancinta ne yake yaudararta. Ta fito da walwala, abin da take gani gabanta ya fi bata mamaki akan komai. Ba kowa bace face tsohuwar ƙawarta da ta fi tsana a rayuwarta, ita da mugun uncle ɗinta wacce sanadiyyarsu ta ɓata, wato Sister Kadi. Tuni kowacce ta ɗaura fuska. Naziya ta kalli Sis Kadi a wulaƙance. "Ina Nihal take?" Nihal ta kalli Naziya cike da mamaki da al'ajabi. Lallai wannan Naziya ce, kuma ita ce matar uncle ɗina? Dama an ce mata sunanta Naziya. Kut, yau ake yin ta. Kowacce na kallon 'yar uwarta. Nihal cike da mamaki ta ce, "Ni ce fa Nihal ɗin." Naziya ta ce, "Me ya kawo ki nan gidan?" Suna cikin magana kawai sai ga Nura ya shigo. "Nihal! Nihal!" Ya shigo da kaya niƙi-niƙi a hannu, yana ƙwalawa Nihal kira. Abin da ya gani shine ya bashi mamaki haɗe da ɗaura kai. Ledojin hannunsa duk suka zube a ƙasa. Jikinsa na rawa haɗi da sarƙewar murya ta tashin hankali haɗi da tsoro. Ya kalle ta, murya na dancing. "Ke, me ya kawo ki gidana? Kin zo don ki tarwatsa min iyalina da haɗi da jin daɗina ko? Wai ma uban wa ya baki address ɗin gidana?" Naziya ta gama razana jin ya ce me ya kawo ta gidansa. Idan dai nan gidansa ne, to lallai mijinta ne, kuma shine uncle ɗin Sister Kadi da ya ce mata almajira kuma ya mare ta. Shine mutum na farko da ta tsana a tarihin rayuwarta. Shine sanadiyyar ɓatanta, kuma shine mutumin da ta ƙara tsana second time a rayuwarta wanda ya sanadin shiga tashin hankalinta. Ji tayi an katse ta da wata irin tsawa. "Ke Hulwa, ba da ke nake magana ba?" Nura ya kalli Nihal ya ce, "Ke, ina Naziya ta shiga ne?" Nihal ta kalli uncle ɗinta cike da mamaki ta ce, "Uncle, wannan ma ai sunanta kenan fa Naziya." "What?" "Eh uncle, ita ma sunanta Naziya. Ita ce ƙawata da nake baka labari lokacin, kuma ita ce wacce ta maka rashin kunya lokacin da ta je gidanmu." "No, ba shi nake neman sani ba Nihal. Wai ita ce matar tawa?" Nihal da mamaki ta kalli uncle ɗinta ta ce, "Kamar ya uncle, dama baka san matar taka ba?" Yayi shiru ya rasa abin da zai faɗa. Ita Nihal mamakinta shine wata 4 da yin aure bai ma taɓa sanin matar ba. To ya aka yi aka ce mata ta yi ciki? Kuma uncle ya ce mata bai san ta ba, bai ma taɓa ganin ta ba. Amma bata yi tunanin abin ya kai haka ba. Naziya iya tunaninta ta gane cewa lallai wannan Nura shine mijinta, kuma shine uncle ɗin Sister Kadi, kuma shine Din ɗin da ya yaudare ta ya ci mata mutunci. Dukansu sun yi cirko-cirko, kowa ya rasa abin da zai faɗa. Naziya ta ji tsoro matuƙa, ta yi tunanin kada su mata wulaƙancin da ya fi wanda Din ya mata da wanda wannan tsohuwar ƙawar tata ta mata. Ta juya za ta koma ɗakinta ta tattaro kayanta ta wuce gida tunda dama ya sake ta. Tana tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Dama ba ta da lafiya, cikinta da ya zube. Ta yi taku biyu uku kika ji ta luuu ta faɗi. Ni ma Jabbo ban san me yasa ta faɗi ba. Duk suka yo kanta, Nura jikinsa na rawa yake bubbuga ta, amma ko motsi ba ta yi ba. Hankalinsa ya tashi matuƙa, suka yayyafa mata ruwa amma ina, shiru. Da suka ga za su ɓata lokaci sai suka ɗauke ta sai asibiti. A hanyar asibiti kamin a isa ta farfaɗo ta ganta a mota. Ta yi yunƙurin miƙewa zaune, ta ji an ɗan danne ta irin ta kwanta ɗin nan. A jikin wani ƙamshin da take ji yana dukan hancinta ne ya tabbatar mata cewa tana tare da Din ne.
Ta ɗago da ƙyar tana dubawa ta ganta ashe jikin Deen ma take kwance. Duk da rashin ƙarfin jikin nata bai hana ta tashi a jikinsa da ƙarfi ba, haɗi da dalla mai harara da wani uban tsaki. Ko a jikinsa shi dai ta samu lafiya ita da ɗan cikin da ke jikinta. Kun ji wawa, bai ma san cikin ya zube ba. Ko ni Jabo da masu karatu mun san cikin ya zube, ko ba ku sani ba? Ku sauke ni a nan, ta faɗa a taƙaice don bata iya magana sosai. Deen ya buɗe baki zai yi magana, ta ce a sauke ni a nan da tsawa. Wannan karo da gadara da tsawa haɗi da isa ta faɗa tare da tsiwa irin tata. Komai ma ta fanjama fanjam. Ta murɗe murfin ƙofar motar. Wallahi idan baku tsaya ba zan sauka. Kuma motar tana tafiya ne? Din ya tabbatar da za ta aikata, ya ce ma Nihal ta tsaya, ta fita ta ba su wuri. Naziya ta mai kallon banza, da wa za a barka? Ya kalle ta ya marairaice, haba Hul. Ta katse shi da shhh, yi min shiru munafiki macuci mayaudari. Lokaci ɗaya da ta fara kiran shi da sunayen. Ta buɗe murfin motar da ƙarfi ta fita abinta. Ya fito ya bi ta a baya har za ta shiga taxi ya ja ya tsaya, ya bi ta da kallo haɗi da kallon cikinta. Lokaci ɗaya Allah ya saka mar ƙaunar cikinta fiye da yadda yake tunani. Nihal na son ta yi magana, amma kuma yadda ta ga ya ɗaura fuska ya wani canza sai ta yi shiru. Can kuma sun kama hanya ta ce, Uncle, ni fa ban gane wannan abun ba. Ban gane abun naku ba. Ba kuma ban gane wannan abun naku. Ai kuwa ba kuma za ki gane ba, ya bata amsa a taƙaice. Ta kalle shi ta gefe har za ta ƙara magana ya katse ta. Kuma bana son in ji wannan abin da ya faru gurin kowa. Nihal ta ci gaba da driving ɗinta. Uncle, ina za mu tafi yanzu? Gidana. Nan ma amsar a taƙaice ya bata. To ai me? Look Nihal, kin dame ni da magana, ki bar ni in ji da abin da yake damuna please. Har suka isa bata ƙara mai magana ba. Naziya direct gidansu ta wuce, tana zuwa ta faɗa jikin innarta tana kuka. Inna tana tambayar ta abin da ya faru, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce Nura ne ya sake ni. Inna ta saka salati. Saki fa kika ce? Eh wallahi inna ya sake ni. Inna tana ganin abin kamar ba da gaske ba ko kuma mafarki. To ina takarda? Naziya ta ɗan taƙaita kukan nata ta ce, takarda tana gida na manta da ita. Hankalin inna in yayi dubu ya tashi. Inna ta kalle ta rai a ɓace. Kin ga yadda kika dawo lokaci ɗaya kamar mai jego? Ƙirjin Naziya ya ƙara bugawa. Wai ma me ya haɗa ku ne da har ya sake ki? Na ci gaba da kuka na ban bata amsa ba. Ina jin ta tayi waya da yaya ta gaya mar abin da yake faruwa. Ban san abin da ya ce mata ba, kawai sai na ji ta ce to sai ka iso, ta kashe wayar. Ta zo ta zauna kusa da ni, ta yi tagumi can kuma ta ce, Allah dai ya sauke ki lafiya, amma wallahi yaron nan bai yi halin iyayensa ba. Amma dai bari mu ji me ya haɗa ku kamin in ce wani abu. Wani ras na ji dama inna ta san ina da ciki kenan? To ya aka yi suka gane ina da ciki? Yanzu idan ma na ce bai taɓa kusanta ta ba, ba yarda za su yi ba. Lallai da sakel. Dole in san yadda zan ɓullo ma lamarin. Zancen zuci take ta yi. Allah na gode ma da ka zubar da cikin nan. Na tashi zan shiga ɗakin inna kenan sai sallamar yaya muka ji. Ya shigo kamar an turo shi. Ya yi ja kamar gauta, sai huci yake kamar wani kasa. Wallahi inna tun farko na san za a yi haka. Nura baya son Naziya, ita ma bata son sa. Amma muka rufe ido muka ce sai an yi auren nan. Kuma na gaya miki haka tun farko. Yanzu ga wulaƙancin da ya yi mana nan, ya sako ta don ma cikar shi ɗan iska. Bai tashi sakinta ba sai da ya ga tana da ciki. Yanzu don Allah inna abin da yayi ya kyauta kenan? Ya mata adalci kenan? Yanzu inna ya mata adalci kenan? Yanzu ki Inna ta katse shi. Kai wai wani irin mutum ne? Kai baka san meye ya haɗa su ba, kawai zaka zo kana ma mutane rigimar banza. Ai ka bari ta mana bayanin meye ya haɗa su har ya sake ta ko? Sannan ka fara rigima rigimamme kawai. Dan ta zo ta ce ya sake ta haka kawai ba faɗa ba komai zai sake ta ne? Dukansu ba sa son juna. To ka tabbata akwai laifin kowanne a ciki? Ka bari ta yi bayani da bakinta mana, da kuma nuna takardar sakin, sai a ji yanda za a ɓullo wa abin. Yayi yayi ajiyar zuciya ya nemi guri ya zauna, amma fuskar nan har yanzu a turnuƙe. Ya kalle ni cike da tausayi. Ki yi haƙuri Naziya, ki daina kuka. Allah zai saka miki idan ya yaudare ki. Ina takardar sakin naki? Naziya ta buɗe baki da ƙyar, muryanta duk ya dishe. Yana gidan. Me yasa baki zo da shi ba? Mantawa na yi da shi. Gobe za mu je ki ɗauko kayanki da kuma takardar. Allah ya saka miki. Ana cewa ya nutsu, ashe da sauransa. Ni da ganin idonsa na san bai da kirki. Mutumin banza. Mutumin banza. Mutumin banza. Ai dama na san zai yi haka. Inna ta kalle shi rai a ɓace take cewa, wai kai wani irin mutum ne? To mai sauraro, yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin samun ƙarashin wannan labari da ma wasunsu, sai ku yi subscribing One Arewa TV.